Hello, Aisha. Ni ba ke kaɗai nake jira tun ɗazu. Kawai kina zuwa ƙwanƙwasa mun zaki. Ina cikin ni kaɗai ne. To ba damuwa, sai kin zo, na gode. Eh, sai kin zo. Ba abin da zaki ci? Sai kin zo. Yeah.
Za ki fita, na ji. Amma ki sani duk inda za ki je ki je, ni dai ina nan inda kika bari. Kuma na tabbatar maki da cewa ni ban baki bi ni bashin tarbiyya ba. Na baki tarbiyya daidai gwargwado. Amma inda duk za ki je, idan kika je kika aikata wani abu wanda ya shafi harka irin ta zina ko wani abu makamancinsa, to ke da Allah. Kuma ni na barki da hudowar rana da faɗuwarta. Sai kin dawo.
Da ɗan sai kuɗi. A'a, kin zo kenan. To shigo mana. Ya a'a. Mun yi waya da ke, mun gama magana kuma kin zo kin tsaya. Shigo da Allah. Kin ga? Aisha. Me haka?
To, baba na dawo. Na bi Allah na bi ka. Na fasa duk abin da zuciyata take raya min aikata.
Masha Allah. Ba ni za ki gode a kai tsaye ba, ki gode a Allah da ya halicce ki, ya halicce ni, ya halicci inda kika je, da ya halicci abin da yake cikin zuciyarki wadda take raya miki da za ki aikata. Kamar yadda na faɗa miki a baya, ni dai ba kya bi na bashin tarbiya, ko ba haka ba? Na baki tarbiya daidai gwargwado. To amma tunda Allah ya sa kin so ki kaucewa hanya, kuma kika yi karatun ta nutsu, kika dawo kan hanya, to alhamdulillah. Sai ki je ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da gode wa Allah.
To na gode.